Kan game ƙofa so nake in na fita kowa ya san an yi sabon direba a gidan nan.
Dan Allah ni da wajewa ɗan uwa.
Ina ke ina wannan wurin Hudu. Sarki ya ce duk wanda ya haɗu da shi riƙe shi a haƙa rami gaba dubu a zura shi a ciki. In ɗan sanda ne kuma commissioner of police ya ce duk ɗan sandan da ya haɗu da shi da bindiga a hannunsa kada ya ƙyale shi sai harsashinsa ya ƙare ta da kansa.
Da Allah fita ka bani waje.
Oh yes, auntie, welcome to that.
Ina shi da ana dam kayan cikin sa ne suke shabar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Hudu ce ba za ka ya mutu.
Gudu fa ya ɓullar ruwa gidan nan.
To dan Allah tun kafin a samu matsala ku ƙoƙari ku sallami kanku.
Tiririn tukunya shi bai dafa ba ya kuma kashe wutar tukunyar. Yana da samun tagomashi da goyon baya daga manyan gidan.
Ko bayan raina, kar ka bari Hudu ya bar gidan nan.
Bayan dasa muku waƙafi a kashin farko, shirin ya ci gaba da suna kamar haka: Ɗan Yau a Birni.
Da na fita ne sai aka samu tsautsayi, sai mai ya kare a mota, sai na zaci matsalar kuɗi ce, sai na zuba na 1000. Da na tafi bai karasa da ni ba, sai kuma karewa. Sai na nazari akan ɗaya 1000 nan, maimakon kuma zuba man 1000 bai karasa da ni ba, ko ya karasa da ni ya gida da ni, sai na biya masu turi suka turo ni da 1000 na dawo, saboda kar a yi bata goma ɗaya bata gyaru ba.
Ɗan Yau a Birni. An bata komar neman sa, ya arci takari, ya addabi birni, ya addabi ƙauye. Wane ne shi?
Gaskiya Hudu nake so, wanda ake kira Ɗan Yau a garin nan.
Dan Yau mu shekaran jiya ta haife mu ko 'ya'yan bara wancan ne mu.
Ɗan Yau a Birni.
To ya sunana?
Sunanka Hudu.
Bibiya ta take kenan. Ah, wallahi ba zan yi ba. Ah.
Ni kuma ba wanda za ya sauyan suna da an zo yankin fulawa sai nai ni ɗaya. Ni kuma Ɗan Yau direba ne sunana, na gama ƙauye da sharri na zo birni.
Ọjọ́ bí olóṣù o, ọmọ ẹ̀rí níbí o, má lọ ṣe bí ọ̀gọ́rọ̀ o, àwọn ọmọ ti kábọ̀dí o.
Kyan ma ai yana da fasalinsa.
Irin wannan kallo haka kamar Ba za mu sake haɗuwa ba.
Allah isa.
Abin ne sai ana gyagijewa, ana sara shekaru.
Wallahi ta ba sai na ga kin koma kamar yar shekara 20.
Daga faɗin gaskiya sai cibi ya zama tsari.
Ɗan mutum mai juya halin ɗaukar jinsin al'ada cikin yanayin sigar
Kamar gudu kullum cin ayaba. Miya miya miya.
Ya ina son A da wahala ka ba goggo ka bar shi wallahi.
Ga wannan ke ma kyau. Allah ko?
Allah ka
To ba komai, na gode. Allah ya bar zumunci.
Sun shirya shiri cikin yanayin shirin damfara don Su wane ne?
Ka zama kidnapper!
Kin fi ƙarfin hukuma ne?
Ba bako ba ma walƙiya ne, babu abin da ya dame ni.
Ita fitina a kwance take, duk mai tayar da ita Allah ya tsine masa.
Wanzartuwar dabarun shirin yana da lakabin suna kamar haka: Ture ka Gatsiya.
Sai ka riƙa wani magana won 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 won.
Ke wan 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 na yi miki wan wan wan.
Ture ka Gatsiya daga kamfanin AUK Entertainment.
A daidaita karkare ni a Daidaita Sahu, akwai wanda suka je makama da a Daidaita Sahu, kai da sai ka tafi can, kai ka je ka kare a mame.
Ture ka Gatsiya.
So idan ya sarke masoya a ko da yaushe ba sa so su yi rabewa. Jigo na rayuwa shine so, a zuciya ake gane so, kowa a rayuwarsa yana so. Tuni na riga da na shiga shauƙin so, jirgin so na hau na lulawa.
Ture ka Gatsiya.
Kakana fa na ba ₦20,000 na zance a kawo min, kuma ta ce ba a kawo kuɗin auren nan nan gidan ba an mata aure.
Aure na Allah ne, wanda Allah ya ga dama da shi ake yi.
Dole mu taɓa ganin wahalhalun duniya ya dame mu. Dole mu ga azabar baƙin cikin alƙali, bacin ran ma'aikata. Dole mu ta ganin azabar wahalar mai ba amana.
Sun zo da salo, sun zo da siga cikin yanayin buƙata. Mashiryin shirin Awwal Uba Kwakwatawa.
Dama wannan tsohon da ya kawo kuɗin aure kakansa ne?
Tsayawa ta bada umarnin fitar shirin yana fita ta hannun Nura Shirin nema shi ka kalle shi. Sunan shirin Ture ka Gatsiya.
‘'Ya'yan makwabta sun shiga uku, wallahi sai dai ku killata ‘'ya'yanku. Duk mai ɗaya killata ɗansa, duk mai ɗaya killata iyalinsa. Sai an maimaita abin da aka maimaita 1998 a bikin sallan mawo mawo, ana bikin sallan nakasassu a jihar Maradi. Sai na jefa rocket.
Ture ka Gatsiya.
Sun ce ni ne na shida ne ko na takwas ne ko na nawa ne?
Me yasa ne ki? Waye taɓa ki? Na gani.
Me yarinyar nan ta muku? Me yasa kuka dawwama cikin cin zalin yarinyar nan? Ko kun manta da cewar Allah baya yafe duk wani abu da aka yi wa wani ɗan adam laifi? Ɗan adam yana da daraja.
To wai ya za a ce yarinya ba ta ganin mutuncin mutane sannan mutane su ga mutuncin ta?
Mutuncin wata taɓa a cikin ku?
Wai ni kake tambaya? To ka je ka tambaye ta tuna ita ce yar taka mana.
A'a, yar uwa, yashi, ta ya za a yi tsuntacciya ta zama?
Dal! Yi wa mutane shiru da Allah.
Tsuntacciya ce.
Ki wa mutane shiru da Allah.
Kenan ni ne muguwa. Ka kawo ta ma ina riƙe da ita ka kira ni muguwa. Lallai ma kam. Ki ji malamin.
Ya tashi.
Ba na gaya miki.
Tashi kin ji.
Ya fa za a yi a ce yarinya ba za ta daina mu ba? Duk abin da ta ga dama shi take yi a gidan nan, ni na gaya miki.
DJ, ina fatan dai baki fara sarewa ba. Ki sani, ana son ɗan adam ya zamo mai jajircewa a kowane irin yanayi, ya kuma dage.
Baba, ban sare ba, kuma ba zan taɓa sarewa ba.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah. Wato, shi ƙarfin imani a gurin bawa yana da daɗi, musamman idan yana cikin wani irin yanayi na rayuwa. Sai kiga komai ya zo ya wuce daga baya, amma shi jajircewar shi dai aka fi so dai a rayuwa. Ki ci gaba da irin abubuwan da yake yi.
Na gamsu da haka ba.
Yawwa, amin wa alaikum salam. A'a, Lawali.
Alherin Allah shi kai maka.
Malam Lawali.
Alherin Allah shi kai maka.
Amin Lawali.
Ah, Malam Musa. Shi wannan da kake gani, Malam Musa. Shi baƙo ne da ya zo takanas ta Kano daga birni.
Allah sarki. Na gajiya. Muna lafiya.
Sannu ko? Sannu.
Hi ɗin ba gane hi ba ko?
Wane ne?
Hi ɗin ai ɗan gidan aminin ka ne. Malam Sabo da kuma binni.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Nura ne ai.
Sannu Nura. Ya ƙarin haƙuri kuma.
Alhamdulillah.
Allah gafarta masa kaji? Allah ya sa ya huta.
Amin, amin. Dama na zo ne akan jaddada umarnin da ka bari lokacin da ka je ta'aziyya. Na cewa dukiyar mahaifina tana ƙarƙashin kula ka, shi na zo akan na maganar.
Haka ne, haka ne, wannan gaskiya ne. Kuma na ji daɗi ka zo lokacin da nake numfashi. Malam Nura, mahaifinku yana da dukiya a hannuna, kuma suna nan a gurina, babu abin da ya taɓa su. Hasali ma har wanda baya hannuna mahaifinka ya ba da umarnin cewar in sa masa ido a kai. Don haka yanzu akwai dukiyar mahaifinka ta wajena da kuma wanda nake sa masa ido ta wurin wasu mutanen. Ina son idan kuka samu wannan dukiyar, don Allah ku yi duk yadda kuka san za ku yi, ku riƙe ta hannu biyu, ku alkinta ta yadda ya yi zafin nema har ya tara, kada ku watsar da ita don Allah, don Allah.
Insha Allah baba. Yau zan yi yanda ka ce insha Allah.
Dije? Kazar, kazar dije, kazar dije kuma sai ki a gaban baki.
Ai ka san tsoro a jini yake. Kamar yau in yaki.
Sai ki samu musu bakin ji?
Dije za ka sha ruwa kenan.
Malam Nura, mahaifinka yana da dukiya sosai.
Ai wallahi baba na sha hanya don da nisa gaskiya.
Allah sarki. Shi ɗin wannan laifi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Gariya.
Yawwa. An ba na abincin ƙwarin nan. Abincin ƙwari kuma?
Amma baba, Da na ce wata tambaya nake so na ma ne inda ba damuwa.
Na'am. Haba Malam Nura, a gaban mahaifinka fa kake.
Gaskiya
Ka tambayi duk abin da ka san ya shige maka duhu. Ni kuma zan baka amsa. Allah ya sa na sani.
Amin baba. A dama cewa ne wai wani yarinyar da naga ta zo yanzu, ko dai ita ce mamanmu take bani labarin ta.
In dai ta ce maka shalele na kuma kyauta ta daga Allah, to ita ce. In har ta gaya maka haka, to ita ce.
Allah sarki.
DJ Kyauta ta daga Allah.
Gaskiya. Kuma wallahi ni abin da ya ban mamaki ma baba, sai na ga maganar ma da maman take faɗa akan ta, sai na ga wallahi haka ne. Dama mama ta ce mun tana da hankali.
Alhamdulillah.
Wallahi.
Ka sa na tashi in shiga gida in turo ta ta dawo saboda ka gane ta, dan ba na son wani lokacin ka ce baka gane ta. Ka ji ko?
Gaskiya ne.
Yawwa. To. Alherin Allah shi kai ma Malam Musa. A fito lafiya. Bulbuli. Nura bulbuli. Shi fa wannan tafiya ta kai. Na muna yi ka gane ni, ka gane ni mutum na. Hakan take a kanka da yanzu ke kai. Shi fa maganin ƙwara. Ita shi da ƙwara.
Salamu alaikum.
Salam.
Dama baba ne ya ce yanzu kuna kira.
Eh wallahi.
Eh, ya ce wai akwai dama
Kaga.
Wani ɗan sako yake so ya baki ki kaiwa baba cikin gida. To hi ne zan dan baku ku gana tare. Bulbuli, ka karɓa a gona.
Ah, je ka.
Ina ne hanya?
Je ka nan. Ya gida?
Lafiya ƙalau. Amma dan Allah ka ɗan hanzarta saboda ina da ayyuka da yawa a cikin gida.
Allah sarki, to ba damuwa. A dama na ce in ba za ki damu ba, akwai wani sako da na taho da shi daga can gidanmu, mamanmu ta bani zan kawo wa ita babu taku. In ba damuwa mu je can mana sai na baki sai ki taho da shi.
To ba matsala, mu ɗan hanzarta.
Ƙaunar ki nake, begen ki nake, duk wanda yake baya so ba za na bashi kyauta ta ba.
Bayani nake, kamar cida nake, duk wanda yake kala a so ba za na bashi kyauta ta.
Sakiya bijijiya ta jini ya zaga, harfa na baki ke za su yi waƙawa. Na tunatini ƙwaƙwalwa ta, harshe yana shirin baki salon rawa. Zaki sha ruwa, na bagaruwa, kin yi garkuwa, kin ji yar uwa. Kin ban masauki na zauna, duniyar ki ce ta haska
Yayi sansani. Kai nasara zuciya ta kai kadai take so, duka rayuwa ta kai za na yi janjani.
Ƙaunar ki nake, begen ki nake, Wanda yake baya so ba za na bashi kyauta ta ba.
Tafi can, eh walale. Eh walale.
Mai gaskiya ba zai taɓe ba, shi yasa a so kin kai mini kwarjini.
Mai haƙuri ba zai koka ba, shi yasa na zaɓe ka dinga kula da ni.
Kina amdani so ki mini tattali.
Karka damu ka ji mai kyawun tozali.
Ruhin jiki na na baki ce kike faranta mini yar uwa.
In ka zo garin mai kafi so na yi maka.
Ki murmushi da launin sabu kai daka.
Daga ɗaukakar da nai sai na yi madaka.
Sabuwar furar da zan so in kai baka.
Sai ka sa zuma ciki ka gama.
Zan yi harrama ga kwandin zuma.
Na yi alkawar ba zan saba ba. Daga jin daɗi kai za ka jiyar da ni.
Ƙaunar ki nake, begen ki nake, Duk wanda yake baya so ba za na bashi kyauta ta ba.
Tafi can, eh walale.
Wai in tambaye ki, Saratu, yanzu yana ma ina ne?
Ban san inda yake ba, amma muddin yana garin nan babu abin da zai hana ni in so shi.
Ke, kar fa ki haɗa rigima fa da Jabi.
Jabi? Ina son Jabi, amma kuma kalata kalar ɗan birnin nan ne.
Haka ne ƙawata, sanin haka ne sa ma muka haɗe kwaɗayin mu a kansa. Kake da mu ƙawata, muna nan tare da ke.
Shi yasa nake son ki ba irin ta ba, jita wajen.
Ai wannan ba abin damuwa ba ne, kar ku damu kun ji. Kalli can. Kamar shi nake gani tare da Lawali ko?
Tabbas shine, amma muddin yana garin nan babu abin da zai hana ni in mallake shi. Bana neman abu na rasa shi, ni da kuke gani na a rayuwata. In Allah ya yarda sai ka zama mallaki na.
Ina baki labari, wallahi ni garin ya burge ni sosai.
Ai haka gari ne.
Ina ma dai za a ce na daren da zama ma ni da na fi kowa jin daɗi.
Ba za ka iya ba, mu da muka saba ka bar mu a haka.
Wa ya gaya miki?
Nura, ya kai? Ke kuma gidan uban wa zaki?
Amma dai kin san ni yaya kici ke min haka.
Yanzu ke ya za ki tare ta ko baki kalli girman ta na cewa ta girme ki ba, har ko ki tsaki kina zagin ubanta?
Ka rabu da ita. Na saba.
Ita asali ne da ita da ba za a zage ta ba, da tana da asalinta da ba.
Ka rabu da ita. Na ce ma ka rabu da ita. Haka ta taso. Haka ta girma. Ba za ta taɓa canzawa ba.
Kai, DJ, ba zan iya ba. Ba zan iya jure wannan cin mutuncin ba. Ƙaramar yarinya irin wannan ta tare ki ta dinga ce miki mutunci kuma ki ce in ƙyale ta?
Ka bari, gwara mu tafi. Saboda a yanzu haƙuri na ya fara gazawa. Zan iya yin komai. Mu je.
Shige mu je. Ƙaramar yarinya ki dinga rashin kunya wa mutane haka? Ke ki ƙyale su ma. Ni shi zan yi da irin wannan shirman.
Wannan wace irin rayuwa ce? Sai ka ce lokacin cinikin bayi?
Nuruddin, matuƙar za ka tsaya kana kallon rayuwar ki kana tausaya mata, to ina tabbatar maka da cewa har ka bar duniya ba za ka bi ta ba. To me yasa? Saboda baka da galihu.
To me yana ta samun gari?
Saboda ba ta da iyaye. Ba ma wannan ba ne. Al'ada irin ta garin, duk wanda aka ce maka ba ta hanyar aure aka same shi ko ba shi da iyaye, to babu wulaƙantacce abin banza ka masa. Ka san wani abu? Malam Musa ne ke tsinto aka ɗauka wata yarinya ce mai daraja.
Tabbas zan yi mata ciki. Kuma sai na nuna mutanen garin nan cewa sun yi kuskure wannan. Sai mata kallon ne.
Yau da kake kowa. Da alama kana da taurin kai. Maganar da ake faɗa akan shan mutane suna da taurin kai, kai ma ina da shi.
Ba haka ba. In dai har akan gaskiya ne. Ko ba a birni ba ana samun masu taurin kai.
Oh, ita gaskiya kenan. Allah ya taimaka. Ina maka fatan alkhairi da murna kasance cikin alkhairi.
Ke malama, da Allah tsaya. Tun ɗazu dama ke nake jira akan in miki gargaɗi idan har in kina son zaman lafiya.
Ba na so, saboda dama ni ban san shi ba.
Dama ya zai tsintacciya irin ki ta san zaman lafiya?
Ni ka kin ga kullum ƙara gode miki nake yi.
Ban gane ba.
Idan har kika kira ni da kalmar da a da idan aka kira ni da shi nake jin haushi, a yanzu bana ko jin haushi idan har kika ce min tsintacciya, saboda na saba da jin kalmar. Da a ce za ki je ki canza wani kalmar kira ni da shi, zan fi jin haushi, amma ba wannan ba.
Ok, yanzu magana zaki gaya min kenan. To ina gaggawan sanar da ke, idan baki fita daga harkar yaron nan ba, wallahi sai kin yi nadama abin da kika aikata.
Saratu, ke da wa? Waye taɓa min ki a garin nan? Da kuma? Ke Dije? Zo nan! Wai yaushe za ki gane ne? Ban faɗa miki tsakanin ke da Saratu akwai tazara ba? Eh, ban faɗa miki bambancin shegiya da 'yar halak ba?
To wai yaya, maimakon ki kama ta ki mata ɗan banzan duka sai ki zauna kina mata jawabi.
Ki barta kawai, bata ji jiki ba ne, za ki ji jiki.
Kul! Kada wani a cikin gidan nan ya yi gangancin aikata wannan tsautsayin akan DJ.
To mai gida, akwai wani kuskure ne? Ba ta ganin laifi ta yi ba za mu mata hukunci ba?
Wai wace irin mace ce ke da 'ya'yanki sun samu matsala amma ba za ki iya binciken musabbabin abin da ya haɗa su ba? Kawai sai ki dinga ɗaukar hukuncin da kika dama saboda san rai.
Sabida wannan mara asalin? Wani bincike za a yi a kanta? An cutar da Saratu ne. Inda ba a cutar da Saratu ba za ka ga Saratu tana kuka ba malam. Ta cutar mata ne. Ke kuma me ya faru?
Kuma akan wani saurayi ne fa take gaya mishi wai bani da kyan hali, ni basifaffiya ce, kuma saurayin ya nuna alamun yana sona saboda ta ga shi ɗan birni ne.
To bari ki jin gaya miki DJ. Jinin ƴata kurwan ƴata ya fi ƙarfinki. Kin ji ko baki ji ba? Jininta ya fi ƙarfinki, kurwanta ya fi ƙarfinki sosai. Kin ji ko? Ha.
Eh, Allah ku yi mata ni shiru da Allah. DJ, tashi ki shiga ciki.
Yi shiru Saratu.
Shiga kin ji?
Dije ba za ta tare miki abin da kike so ba. Ba dai ɗan birni ba? Kar ki damu, zai zo gare ki, ba za ta iya da ke ba. Ta ya za a yi shegiya ta fi ƙarfin ƴar halak?
Kyau.
Shi ne ai ga ƴata fara so.
Mace ce wacce?
Gaya mata ƴar uwa. Sha kurumin Saratu. Dijan banza?
Astaghfirullah.
Salamu alaikum. Sannu baba. Na'am baba.
Sannu kin ji? Kina ta haƙuri a cikin gidan nan ko?
Baba, babu komai. Idan har na tuna ina da kai bana jin wani abu. Ina alfahari da kai.
Allah ya miki albarka, DJ.
Amin baba.
Ina son ki ci gaba da haƙuri. Ki kuma ƙara akan wanda ma kike yi yanzu. Har lokacin da Allah Ubangiji zai kawo rabuwarki da gidan nan. Ki yi haƙuri. Allah ya miki albarka.
Amin baba.
Allah ya sa ki gama da duniya lafiya.
Amin baba.
Wato duk inda kika ga mutum an ce ya yi haƙuri, to idan ya yi haƙurin akwai nasara a gaba. Duk abin da kike yi ina gani, kuma akan idona ake yi. Sai dai kawai fatan Allah ya miki albarka.
Amin amin baba.
DJ, ina abin hannu da na baki?
Ga su nan baba.
Alhamdulillah. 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 DJ, ki riƙe wannan abin hannun da hannu biyu. Kada ki sake ki masa riƙon sakainar kashi. Wannan abin hannun da kike gani yana da muhimmanci a cikin rayuwarki. Ban taɓa baki labarin yadda aka yi ya zo hannunki ba, amma ki bi ni bashi, wata ran zan gaya miki. Abin da nake so dai ki yi shine ki saka a ranki cewar yana da gagarumar rawa da yake takawa a rayuwarki, yana kuma da muhimmanci. Don haka ki riƙe shi sosai.
To baba, insha Allah.
DJ, kyauta daga Allah. Allah ya miki albarka.
Amin baba, bara in je in ɗebo ruwa.
Allah ya albarka.
Amin baba, sai na dawo.
Allah ya albarka.
Amin.
Ka je wurin baban?
A je can zan je, ko laifi ne?
A'a, ba laifi ba ne. Na ga kun shaƙu ne, shi sa nake son sanar da kai wani abu a kai.
Ok, ina jin ki.
Ya kake kallon DJ?
DJ? Ina ganin ta mata mai daraja a idanuna kamar kowa.
In dai haka ne kayi kuskure, saboda DJ karen garin nan ma ya fi ta mutunci da daraja idan mutane. Ai wanda yake da uba shine zai yi duk abin da ya ga dama, amma wannan tsintacciya ce fa, a bola aka tsince ta.
Kin ga, ni wallahi kin bani mamaki. Bari in gaya miki wani abu ɗaya. Yanda kuke kallon DJ a sha-sha-sha mara asali, wallahi ni haka nake kallon ku. Kin gane ai? Saboda haka idan dai wannan ne kika tsaye da ni kike ɓata min lokaci, to wallahi ban ji daɗi ba. Sai an jima. Dama na ce baba ina neman wani izini ne a gurinka.
Ko wani izini kake nema Malam Nura?
Wallahi dama baba yarinyar nan ne DJ na ganta, to hakikanin gaskiya wallahi ta kwanta min a rai. Shine nake neman kusanci a tare da ita, amma gaskiya sai da yadda ka nace ta wurin zuwan gaya ma.
Ba na son wasa.
Wallahi ba wasa nake ma baba, da gaske nake.
To damar me kake nema a guri na don ka samu wani kusanci da ita?
Baba, na ga abubuwa da dama a kanta. Kuma ina so in tabbatar wa mutane cewa ita ma Dija tana da daraja kamar kowa. Ina so mutane su gane cewa tana da rayuwa irin nasu. Su daina kyamatarta, su daina mata kallon da suke mata.
Saratu, me ke damun ki?
Umma, DJ ce.
DJ, DJ dai, DJ dai, DJ dai. Wai yaushe wannan DJn za ta daina zama matsala a gare ki?
Kullum matsala ce a rayuwata.
To yanzu me ta miki?
Umma, saurayina ne wanda nake son shi. Ku sha hankalin shi suna can a waje shi da baba suna magana.
Ba ni da wani fata a duniya da ya fice Dije. Dije ba ta da wani gata a duniyar nan da ya wuce. Ba na son abin da zai kusanci Dije har ya ɓata mata rai. Ballantana ma abin da zai iya lalata ma Dije rayuwa.
Insha Allah baba, ba za a samu haka a daga gare ni ba. Insha Allah zan kiyaye.
Ai ba za ta yiwu ba. Dakata malam, ba gurinka na zo ba, dakata. Kai ne matashin na wanda ka zo akan DJ?
Eh, ni ne.
Ba ka da ina nufin an ɓoye maka cewa zancenta aka yi ko? Shegiya.
In tambaye ki mana.
Ina jin ka in dai akan DJ ne. Ina jiran ka.
Ko za ki gaya min siffar kakanki?
Kakana kuma? A'a, ban san siffar shi ba.
Kuma kin tabbata shi ne dai kakan naki?
Shi ne mana.
Good. To kuma dan Allah ko za ki iya gaya min lokacin da za a haife ki an sanar da ke?
Ki ba shi amsa.
Ai lokacin bani da rayuwa.
Good. To kin ga ko idan haka ne ya zama ba ta da laifi. Saboda lokacin da za a haifi DJ bata sani ba, sannan kuma DJ ba a bata damar ta zaɓi iyayen da za su zama iyayenta ba. Kin gane ai? Duk da haka duk abin da kike faɗa wallahi na sani. Kuma bari in gaya miki wani abu. A hakan ina son DJ kuma zan ci gaba da mu'amala da DJ. Kin gane ai?
To, ya da kallo? Ko za ki bibbige shi ne? Shi dai ba Malam Musan da kika raina ba ne, wannan hannayensu biyu. Ya tabar masaki a gabana, ina kallo.
Dakata, kin taɓa ganin inda rai ya wuce wa ajalinsa?
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, kar ku yi min
Ke da Allah dakata da Allah. Ni ba ma na son yawan ganin ki bare ma ki tunanin ji tausayin ki. Ni fa na karɓa aiki ba na kasa, kin gani nan ba ni da imani ba ni da tausayi.
Saratu bai haƙura ba, amma zai haƙura.
Ba zan iya rayuwa.
Ki damu Saratu. Insha Allah zan share miki hawayenki.
Kin gane?
Dan Allah ku yi haƙuri, me kuke so?
Fyaɗe muke so mu yi miki.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri, kar ku keta min haddina, ba dan ni ba dan Allah. Saboda babana ku bani ya kai ni gidan aurena da mutuncina dan Allah.
Kana ji fa oga ba abin da kake faɗa ba. Ka san abin nan kwantiragi ne ba wani eh kawai ƙeya ne.
Kai! Dakata. Zo ki wuce.
Na gode.
Amma tsaya ki ci. In kin je gida ki gaya ƙanwarki cewa Saratu an yi miki fyaɗe.
Saratu?
Saratu, ba za ki so ki zauna ba?
Umma, ta ya za in zauna? Ga su can fa suna waje fa, ita da shi fa suna hira a waje Umma. Haba.
Saratu. Saratu. Yanzu ya kike son a yi? Mu ɗau mataki.
Umma, ba zan iya ba. Umma, ina masifar san shi, zuciyata za ta iya bugawa Umma.
Ko duniya kike so, za ki same shi ballantana wani banza saurayi. Ki kwantar da hankalinki. Matakin da za mu ɗauka Saratu, mataki ne mummuna. Amma shi zai sa ki cimma burinki. Kin shirya mu je?
Umma, babu inda zan iya zuwa yanzu gaskiya, sai dai ki je ki dawo.
To kar ki damu yar lele, na share hawayenki. Gobe da sassafe insha Allahu zan shirya in je.
Ni boka mijin duwale. Kada ki damu, ai sai tana da siffa mai kyau za ta kasance a so ta ko?
Yarinya ta zama bala'i barazana?
Kar ki tada hankalinki, Ramatu, tunda kika kawo gare mu, ai za mu yi miki maganin abun, musamman ni da kika kawo gare ni. Kin dogara da mu, to za mu haɗa ki da ɗan tsinke zai miki maganin komai. Don haka, mu ga hannunki. Wannan abun yana da matuƙar hatsarin gaske, amma ki riƙe shi da kyau.
Ah, to, wannan ɗan kwali haka mama ta siyo? Gaskiya amma sun yi kyau. Gaskiya wannan nake so saboda na san ni da ita ta siyo. Bari in gwada shi.
Baba.
Menene yanzu?
Suna can suna dukansa.
Shiwa kuma su waye, sannan kuma me yi musu?
Nuruddin baƙon nan.
Eh, lallai ka. Ka ga uba da ya. Zaman me ake ana ta wani gabza salati?
To, dama akwai salati a cikin gulma?
Ai na gane idan aka gan ku ku biyun nan ba maganan kowa kuke yi ba sai ta ƴata ni da Saratu.
Haka dai, haka dai. Yanzu yaya za mu yi?
Baba, dan Allah mu je a taimake shi.
Alhamdulillah, bara mu.
Ku dakata, ku dakata. DJ, kin ɗau wani ɗan kwali a nan?
A'a, ban ɗauka ba, yanzu na shigo gida.
Me ya faru?
Dama ɗan kwali ne da ɗazu na fita.
Na ce maka ɗan kwali.
Baban Saratu. Menene ke?
Menene?
Dama Saratu ce maganta tana da ɗan kwali a kanta tana ta hauka.
Saratu?
Mutane da yawa eh a Ƙwarai.
Saratu? La ilaha illallah, Saratu yarinya na ta. Baba, mu je ka taimake shi. Mu je, mu je baba, ka taimake shi.
Zan taimake shi insha Allah yanzu. Wannan yana nuna miki cewa akwai abin da kai niyyar za ta miki kai ya koma kan mashijiya.
Barkan mu dai.
Barkan ka dai, Malam Musa. Ka durƙusa kai gaisuwa, sarauniya ce daga garin Muruci ta kawo ziyara wannan gari daga babban fada. Allah shi taimake ki. Yara kins.
Allah ya taimake ki, tuba nake.
Tana neman lamani da ta kai ziyara cikin wannan gida na kama Musa. Yanzu yanzun nan.
Bismillah.
Allah shi taimake ki.
Bismillah.
Da ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya, sarauniya. Allah ya ƙara miki lafiya. Ki daɗe ki ƙarko.
Barka dai, Malam Musa.
Allah ya taimake ki. Barka da shigowa cikin gidana.
Na zo ne sabida alkhairin da ya kawo ni. Ka cancanci na zo har gidanka ne maka godiya, darajarka ta kai haka. Za ka iya tunawa wata rana da daddare lokacin da wata baiwar Allah ta baka jaririya kafin ta mutu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baiwa Allah.
Taimake ta. Taimake ta. Ita girma za ta taimake ta. Kyauta ne daga Allah. Sunanta Khadija.
Khadija.
Ga wannan ka bata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ya taimake ki. Ita ce ranar da ba zan taɓa mantawa ba a cikin kundin tarihin rayuwata. Wallahi, da wannan ranar nake kwana, da wannan ranar nake tashi kullum. Allah ya sa ba laifi ne miki ba. Allah ya sa ba laifi ne miki.
Alkhairi ne na zo maka da shi, sabida ka cancanta haka. A dalilin wannan rana, a dalilin wannan yarinya, ka rasa ɓarin hannunka guda ɗaya. Kaga kuwa ka cancanta yabo, shi yasa na zo maka in saka maka da alkhairin da za ka daɗe baka manta ba, sabida ka cancanci yabo.
Dan Allah, dan annabi ki mun yadda zan gane. Wallahi ban gane abin da yake nufi.
Yarinya da aka baka ajiyarta, ɗan sarauniya mai mulki ce da take gabanka. Allah shi taimake ki. Zan ki daɗe.
Ya kake mummurɗewa? Dakata.
Allah, Allah na gode maka. Allah na gode maka.
Sai godiya ɗan ki daɗe. Ƙara lafiya.
Kin daina kuka.
Allah shi taimake ki.
Allah mun gode maka.
Sai godiya, sai godiya gimbiya.
Sai godiya.
Kaga ina zuwa dan Allah ka tsaya. Kankame ƙofa so nake in na fita kowa ya san an yi sabon direba a gidan nan.
Dan Allah ni da wajewa ɗan uwa.
Ina ke ina wannan ta murhu. Sarki ya ce duk wanda ya haɗu da shi riƙe shi a haƙa rami gaba dubu a zura shi a ciki. In ɗan sanda ne kuma kwamishina of police ya ce duk ɗan sandan da ya haɗu da shi da bindiga a hannunsa kada ya ƙyale shi sai harsashinsa ya ƙare ta da kansa.
Da Allah fita ka bani waje.
Oh yes, auntie, welcome to that.
Ina shi da ana dam kayan cikin sa ne suke shabar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Hudu ce ba za ka ya mutu.
Hudu fa ya ɓullar ruwa gidan nan.
To dan Allah tun kafin a samu matsala ku ƙoƙari ku sallami kanku.
Tiririn tukunya shi bai dafa ba ya kuma kashe wutar tukunyar. Yana da samun tagomashi da goyon baya daga manyan gidan.
Ko bayan raina kar ka bari Hudu ya bar gidan nan.
Bayan dasa muku wakafi a kashin farko, shirin ya ci gaba da suna kamar haka: Ɗan yau a birni.
Da na fita ne sai aka samu tsautsayi, sai mai ya kare a mota, sai na zaci matsalar kuɗi ce, sai na zuba na 1000. Da na tafi bai karasa da ni ba sai kuma karewa. Sai na nazari akan ɗaya 1000 nan, maimakon kuma zuba man 1000 bai karasa da ni ba ko ya karasa da ni ya gida da ni, sai na biya masu turi suka turo ni da 1000 na dawo, saboda kar a yi bata goma ɗaya bata gyaru ba.
Ɗan yau a birni. An bata komar neman sa ya arci takari, ya addabi birni, ya addabi ƙauye. Wane ne shi?
Gaskiya Hudu nake so, wanda ake kira ɗan yau a garin nan.
Ɗan yau, mu shekaran jiya ta haife mu ko 'ya'yan bara wata ne mu?
Ɗan yau a birni.
To ya sunana?
Sunanka Hudu.
Bibiya ta take kenan. Ah! Ah, wallahi ba zai yi ba. Ah!
Ni kuma ba wanda za ya sauyan suna da an zo yankin fulawa sai nai ni ɗaya ni kuma ɗan yau direba ne sunana na gama ƙauye da sharri na zo birni.
Ce ƙaryar maimai da martani ta ci ƙarya, dama aikin gara ku ce min sanya, ni ke gadin cikin gida har baya, dole da ni za a tahi komai ɗauri wayo.
A ina ka
Tafiya a mota na ganta a ciki. A baya ta gaura mun mari. Na buɗe ido na juyo na ganta kawai na ji garin ya koma kore. Sai can zai koma ja. Sai na ji shiru da na fara ganin kayuwa tsibi.
Da Allah ina zan.
Ɗan yau a birni.
Yadda nake rankan jau ɗin nan, me za a jingina da ni a yi?
Welcome to that. Ka fassara masa yaji.
Ni ke wanke fulawa har ta yi rasa, tilas sai an biɗe ni ko na yi nisa, dan ka ji kowa a bar shi kan aikinsa. Nan ɓarin sai da ni ka bar cika kuri. Ni kuma ni ne direba sai na taso, nike juya ta ko ina in na so. Ko Alhaji ba ya ja da ni ko ya so, ko in danne ham in sanya tsohuwa sauri.
Ahe ba hekka wuyanku ya kai yanka, yau zan rufe gate in gane mai zafin ka. Duk wanda ya so fita fa sai ya yi kuka, sannan zan buɗe gate in ce ya yi sauri.
To ni ina ruwan nan, Allah tuba, me za ta yi mun ne ko da ya ɓaci? Ai ko uwa tana zaga na ce da uwarta ya haƙuri. A dinga shafa zuciya ruwa.
Ɗan yau a birni ya samu nasarar shiga birni, ya ci gaba da dasa ta'asarsa da karya tsari da ka'ida bisa dokar gidan.
In ka dan Allah ka duba Allah, ka duba Allah, ka duba Allah.
Akwai waƙa sangaya a rediyon mota.
A'a, ba sangaya, dan Allah ka duba Allah, ka duba Allah, ka duba.
Amma dai akwai a sanyaro.
AUK Entertainment, kamfani mai nasarar fitar muku da shirin fina-finan barkwanci, a kashin farko ya wallafa muku wannan shiri mai suna Ɗan Yau a Birni. Mashiryin shirin shiryawar Awwal Uba Kwakwatawa, tsatsefewa da fitar shirin Ahmad A. Ɗorayi, ba da umarnin shirin Nura Sharif. Ɗan Yau a Birni.
Bóyá jó bí olówó o, má lọ jó bí olóṣù o, ọmọ ẹ̀rí níbí o, má lọ ṣe bí ọ̀gọ́rọ̀ o, àwọn ọmọ ti kábọ̀dí o.
Kyan ma ai yana da fasalinsa.
Irin wannan kallo haka kamar Ba za mu sake haɗuwa ba.
Allah isa.
Abin ne sai ana gyagijewa, ana sara shekaru.
Wallahi ta ba sai na ga kin koma kamar yar shekara 20.
Daga faɗin gaskiya sai cibi ya zama tsari.
Ɗan mutum mai juya halin ɗaukar jinsin al'ada cikin yanayin sigar fahimtar.
Kamar gudu kullum cin ayaba me
Ya ina son A da wahala ka ba goggo ka bar shi wallahi.
Ga wannan ke ma kyau. Allah ko? To ba komai, na gode. Allah ya bar zumunci.
Sun shirya shiri cikin yanayin shirin damfara don Su wane?
Ka zama kidnapper!
Sun fi ƙarfin hukuma ne?
Ba bako ba ma walƙiya ne, babu abin da ya dame ni.
Ita fitina a kwance take, duk mai tayar da ita Allah ya tsine masa.
Wanzartuwar dabarun shirin yana da lakabin suna kamar haka: Ture ka Gatsiya.
Sai ka riƙa wani magana won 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 won.
Ke wan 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 na yi miki wan wan wan.
Ture ka Gatsiya daga kamfanin AUK Entertainment.
A daidaita Karkare ni a Daidaita Sahu, akwai wanda suka je makama da a Daidaita Sahu. Kai da sai ka tafi can, kai ka je ka kare a mami.
Ture ka Gatsiya.
So idan ya sarke masoya a ko da yaushe ba sa so su yi rabewa. Jigo na rayuwa shine so, a zuciya ake gane so, kowa a rayuwarsa yana so. Tuni na riga da na shiga shauƙin so, jirgin so na hau na lulawa.
Ture ka Gatsiya.
Kakana fa na ba ₦20,000 na zance a kawo min. Kuma ta ce ba a kawo kuɗin auren nan nan gidan ba, an mata aure.
Aure na Allah ne, wanda Allah ya ga dama da shi ake yi.
Dole mu taɓa ganin wahalhalun duniya ya dame mu. Dole mu ga azabar baƙin cikin alƙali, bacin ran ma'aikata. Dole mu ta ganin azabar wahalar mai ba amana.
Sun zo da salo, sun zo da siga cikin yanayin buƙata. Mashiryin shirin Awwal Uba Kwakwatawa.
Dama wannan tsohon da ya kawo kuɗin aure kakansa ne?
Tsayawa ta bada umarnin fitar shirin yana fita ta hannun Nura Shirin, nema shi ka kalle shi. Sunan shirin Ture ka Gatsiya.
‘Ya'yan makwabta sun shiga uku, wallahi sai dai ku killata ‘ya'yanku. Duk mai ɗaya killata ɗansa, duk mai ɗaya killata iyalinsa. Sai an maimaita abin da aka maimaita 1998 a bikin sallan mawo mawo, ana bikin sallan nakasassu a jihar Maradi. Sai na je project.
Ture ka Gatsiya.
Ƙaunar ki nake, begen ki nake,
Sai ka